Antifati, ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ban san maɗi idan har ga sukari, Antifati, ku yau nazari, Antifati, mutanen gari, Antifati, domin ci gaban zamantakewa zahiri, Antifati, na buga tambari a gunta a dangare, Antifati.
Anti Fati, Auntie know it all.
Haba masu kallo, kuna ganin yadda ake ƙwallon rana da zafi a cikin watan nan na Ramadan? Miyan baki na ya bushe, maƙogwaro na ya kafe. Duk ba wannan ba, kun taɓa shan ruwa? Ku sha zoɓo, ku sha ruwa, ku sha kunu, amma duk da haka ji kuke yi ƙishi yana nan bai tafi ba. Yau dai za mu yi tattaunawa ta musamman inda za mu yi magana akan yadda ya kamata jama'a su dinga yi domin su kasance ba sa da matsalar ƙishi a lokacin da suke azumi. Za mu yi magana yadda jiki zai zama hydrated, ya zama akwai ruwa a cikin system ɗin jikinka, wato gangar jikinka, kar ka zama ƙishi ya ishe ka, ƙishi ya hana ka sakat a lokacin da kake azumi. Kuma za mu yi magana akan yadda mutum zai yi cleansing jikin shi, wato kamar detox kenan, a ciccire abubuwa marasa kyau a cikin gangar jiki. Ina da baƙo a yau na musamman wanda za mu yi wannan tattaunawa tare da su, amma sai kun kasance kun ci gaba da bibiya ta a cikin wannan shirin namu. Yau Anti Fati tana da girki na musamman da za ta tsara a cikin wannan shirin namu. A cikin shirin Anti Fati yau za mu dafa bread pizza tare da kuma smoothie. Anti Fati za ta mana smoothie lafiyayye wanda zai taimaka wurin samun isasshen ruwa a jikinka. Idan ka sha ruwa kana jin ƙishi, ka sha ruwa, ka sha zoɓo, kin sha kunun aya, ƙishi ya ishe ki. To ki samu kofin lafiyayyen smoothie wanda Anti Fati za ta koya miki yadda ake haɗawa dalla-dalla. In har kika kasance kina bibiya ta daki-daki kamar kullum, kun sani a cikin shirin nan ina da kyaututtuka na musamman da nake ba ma masu kallo na. Don haka sai a biyo ni inda za mu yi ansa wa'innan tambayoyin. Kuna da kyaututtuka daga Anti Fati na musamman. Sai ku biyo ni kicin ku ga yadda za a hana ƙishin ruwa a lokacin Ramadan.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Barkanmu dai jama'a, barkanmu da warhaka. Kun ga Anti Fati da wani ƙaton smile a fuskanta, ba don komai ba saboda na shigo haraba ta ta kicin inda Anti Fati ta fi ƙauna a duk faɗin duniyar nan, wato harabar kicin ɗinta, saboda a nan ne za ta yi siddabaru, ta yi magic ɗin abinci kala-kala wanda ƙila ma ba ku taɓa ganin shi ba, ko kun taɓa ganin shi. Anti Fati yadda take haɗa nata daban ne da na kowa. Amma dai mu ɗauki wannan hutun ɗan takaitaccen lokacin, kar dai a manta kamfanin nan na Lipton su suke ɗaukar nauyin wannan shirin, kuma Ɗan Hausawa Media Nigeria wato DMN su suke tsarawa kuma suke gabatar mana da wannan shirin. A tabbata dai ana biyo mu a shafinmu wato Ɗan Hausawa TV on YouTube, sannan kuma a danna mana wannan jar ƙararrawar ta subscribe, sannan a yi following, a yi liking, a bar mun comment. Ina nan dawowa, ka a saki a yi nisa da talabijin ɗin nan.
Aunty Fati, Aunty know it all.
Voila! Kun gansu. Komai da komai a nan da su za mu yi wannan girkin na musamman a yau. Yanzu dai zan so mu fara da smoothie ɗinmu inda za mu bar shi ya je ya ci gaba da sanyi kafin mu gama wannan pizza ɗinmu. A nan muna da niƙaƙƙiyar ayaba da zan haɗa wannan smoothie ɗin tare da shi. Hankalinku kwance kamar kin yi baƙuwa a ɗakin ki ta mutu. Kina kwance hankalinki, zan haɗa mana wannan smoothie ɗin lafiyayye ki gani. Yawwa. Amma dai wannan special haɗin Anti Fati ne. Wannan madara ce ta ruwa.
Zan zuba ta. Za a sha daɗi a wurin nan. Kina gani? Ya ilahi, wani abun ma, wani haɗin sai a kicin ɗin Anty Fati. Wannan kuma yogurt ne. Uwar gida, yogurt nake ce miki, ga madara, ga yogurt, ga ayaba. Daga nan zan ɗan ƙara siga kaɗan domin ɗanɗano. Ba zan sa siga da yawa ba sabida ayabata tana da zaƙi, amma dai don ɗanɗano na ƙara cokali ɗaya kacal. A tabbata dai ana bibiyar mu a kafofinmu domin ba mu likes, comments da kuma sharing. Muna nan at Antifati TV on Instagram, Facebook da kuma Twitter. Sannan on YouTube muna nan at Ɗan Hausawa TV. Kun dai sani Lipton su suke ɗaukar nauyin wannan shirin tare da Ɗan Hausawa Media Nigeria, wato DMN, da suka tsara mana wannan shirin. A kasance tare da ni.
Anti Fati, Auntie know it all.
Barkanmu da dawowa. To, kun ga miraculous element ɗina, wato ƙarin abubuwan da nake sa a cikin smoothie na ya bambanta da ko na kowa, ba komai ba ne sai ruwan Lipton da ya jiƙu. Bayan ruwan Lipton ɗin ya jiƙu, zan bar shi ya ɗan huce, sai in zuba ɗan kaɗan a ciki, wanda shi ne zai bani taste ɗin da nawa zai bambanta da na kowa. Yanzu haka kun ga wannan zan saka shi a cikin fridge ya ƙara hucewa, ya ƙara sanyi. Daga nan zuwa ɗan anjima in muka dawo, za mu zo da shi lokacin kuma wannan pizza ɗin tamu ta haɗu. Yanzu zan fara haɗin wannan bread pizza ɗin. Kar ku je ko'ina. A cikin kyakkyawan kwano zan fara da fasa ƙwai. Kai! Idan fa ina kicin, jina nake yi kamar a sararin samaniya. Jina nake yi na fita daga cikin nahiyar Najeriya. Kai! Girki yana sa jin daɗi mata. Idan kina mace baki iya girki ba, kash! Kin bari an barki a baya. Ki maƙale ma Anty Fati, ki maƙale ma shirin Anty Fati domin ki koyon girki na musamman. Yanzu zan saka wannan tumatir ɗin nawa duk a cikin wannan ƙwan nawa. Ga kuma tattasai na da na yanka shi yayi kyau sosai. Ba zan yi amfani da duka ba. Sai kuma karas ɗina, shi ma zan zuba shi, na riga na yayyanka shi, na yi chopping ɗin shi, kun ga dai yanda yayi kyau, yayi washar-washar. Shi ma ya shiga cikin wannan ƙwan. Sannan kuma ga albasa. Ita ma zan zuba albasa, ba dukanta zan zuba ba wa'innan. Yauwa, yanzu zan saka sinadarin ɗanɗano na. Kun san da Anty Fati akwai son ɗanɗano, baki yayi mazaƙwai ya ji cakwai, haka nake son in ji girki. Ga sinadarin ɗanɗano ya riga ya shiga. Sannan na ƙarshe kuma shi ma mai amfani, sinadarin gishiri. Zan saka ɗan kaɗan wanda ake ce ma pinch. Zan saka ɗan pinch of salt ɗan kaɗan. Yauwa, na gama yin wannan haɗi wanda uwar gida za ta iya kokoya ta maka shi. Na san kina nan kina cewa a'a, ba zan kwafa ba, amma ke kin sani, ni na sani, kuma ku kun sani. Kina nan maƙale da biranki, za ki kwafi wannan girkin kuma za ki girka shi a gidanki. Ku je biyo ni, ku je biyo ni, za mu yi pizza. Yara suna damunki, suna cewa mama ina son in ci pizza, aunty ina son in ci pizza, amma kina ganin ba kya so ki je ki siya, to ki yi a gidanki kurum, bakinki alaikum. Kar ki ce ma kowa ni na faɗa miki. Suna zuwa su ga kin ɗanɗasa musu pizza lafiyayya, yara za su kasance cikin annashuwa da jin daɗi. Wannan kaɗan kenan daga cikin sirrika na. Wannan biredin naki za ki yanka shi. Yauwa, kamar haka.
Kin gani? Triangle shape za ki yayyanka wannan biredin naki. Bread pizza. Sai dai a kasance tare da ni. Zan sa wuta kaɗan ne tun da girki na ba wani abu ba ne mai nauyi, abu ne da zan dafa shi yanzu yanzun nan. Zan sa maishi. In fara sakawa a cikin wannan kyakkyawar tukunyar tawa. Kuna dai gani. To, zan fara da wannan tukunya. Da zaran ya ƙara ɗaukan zafi, zan zuba ruwan ƙwan nan a kan wannan biredin nawa. Akwai tambayoyi da zan muku a cikin wannan shirin. Ina so ku je shafukanmu na yanar gizo ku ba mu amsa waɗannan tambayoyin. A tabbata ana bar mana comment kuma ana following ɗinmu at Anty Fati TV Show on Instagram, TikTok, Facebook har da Twitter. Baya ga haka, akwai channel ɗinmu a YouTube wato Ɗan Hausawa TV. A tabbata wannan 'yar ƙararrawa an danna ta an yi subscribing don ka kasance, don ki kasance, don ku kasance ɗaya daga cikin mutane na farko da su fara ganin wannan shirin da an ɗaura shi a YouTube.
Anty Fati, Aunty Know It All.
Aha, yanzu mun zo inda za mu yi kacici kacici. Ina son wannan gabar tamu sabida masu kallo da suna samun gagarumar kyauta, gagarumar kyautar kwalayen Lipton. Ga tambayar mu ta farko, wani wari ne Lipton tea zai iya cirewa daga hannuwa? To ga tambayar ta biyu, ta yaya Lipton zai iya cire wari a hannu? Ga tambayar mu ta uku. To bayan amfani da ganyen shayin Lipton, wani abu ne za a iya haɗawa da shi domin a ƙara samun cire wari a jikin abu? A faɗa min ansoshin nan domin a samu damar cin gagarumar kyautar kwalin Lipton daga kicin ɗin Anty Fati. To, Aunty Know It All kenan. Sannan kuma ku tabbata kuna biyo ni a shafinmu na YouTube wato Ɗan Hausawa TV, inda za ku bar mana comment, I like, sannan kuma a tabbata an danna ƙararrawar nan ta subscribe, ai sharing wa'innan bidiyo ɗin. Ina nan ina jiran comment ɗinku, sai kun zo.
Anty Fati, Aunty Know It All.
To, uwar gida, ki biyo ni inda zan juya mana wannan pizza ɗin tamu. Kin san fa wannan aikin. Yawwa, za mu juya ka. In ban juya wannan ba, ai babu wata mace da za ta iya juya shi. Ki tabbatar da cewa ko ina yana soyuwa. Za ki iya ɗan daddanna shi, ɗan daddanna shi domin ya soyu yanda ya kamata. Yauwa, na kashe gas ɗina. Kai. Kai jama'a, ya kuka ga wannan pizar tamu? Kai! Wata miyar an ce sai a maƙota. Ƙwarai da gaske wannan girki sai a kicin ɗin Anty Fati. Yanzu dai akwai wani abu da nake son in nuna muku. In dai kin san kina jin fitsari ko wani abu, ki je ki dawo ki sa filo ki zauna domin za ki sha dariya, za a yi annashuwa, za a yi nishaɗi.
Yanzu yanzun nan bari mu je mu ga wannan abin mamakin da nake son ku gani. Ku dai kasance tare da ni.
Alhamdulillahi, a matsayina na musulmi ɗan adam Bahaushe, wanda a kowane lokaci idan watan Ramadan ya zo, ni dai a karin kaina na fi buƙata a ce na samu kunun tsamiya mai kyau da ƙosai da ɗan ruwan sanyi na a gefe wanda zan sha.
To alhamdulillah, a gaskiya ni idan aka yi buɗe baki na fi son in samu ruwan sanyi, sa'annan kuma da kunun gyaɗa da ake yi da ƙosai. Na fi son buƙatan wannan gaskiya. Eh to, gaskiya ɓangaren abinci na fi son in samu shinkafa da miya da kuma wake da ɗan ganye haka a sama.
In aka buɗe baki aka kira sallah, na farko dai na ci dabino, to ba abin da yake biyowa baya irin kamar samu ruwa mai sanyi. Eh, ɓangaren abinci kuma kaga in na samu shinkafa da wake jollof, a to daga nan kuma ni an gama mun komai.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Aha, ga Aunty Know It All ta zo muku da sabon sirri kamar ko da yaushe. Yauwa, kin yanka albasarki ko tafarnuwa, hannunki yana ta warin albasa da tafarnuwa. Bari Anti Fati ta koya miki yadda zaki cire wannan warin cikin kwanciyar hankali. Abin da zaki shi da zaki samu jakar shayi, wato tea bag da aka riga aka yi amfani da shi. Bayan kin sha shayin ki mai armashi, to uwar gida, wannan tea bag ɗin ita zaki ɗauko ki amfani da ita duk lokacin da kika yanka albasa ko tafarnuwa, sai ki samu wannan jakar shayin ki goggoga a hannunki ko ina da ina domin cire warin albasar nan ko tafarnuwa. To haka zaki dinga yi. Idan kin gwada wannan sirrin, sai ki zo kafar mu ta yanar gizo, wato @AntiFatiTVShow on Instagram, Facebook, TikTok har da Twitter.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Aha, barkanmu dai da warhaka masu kallo. A masoyan Anti Fati, masoyan Aunty Know It All, na san cewa kuna jin daɗin kasancewa tare da ni. Duk maganan girki inda ana yi aka zo wurin Aunty Know It All, to ƙarshen magana kenan. Kar ki manta a baya na ce miki ina da baƙuwa ta musamman da za mu tattauna da ita. Mai suna Halima Minka'il, ita ma tana nan ana damawa da ita dumu-dumu a cikin masana'antar Kannywood. Baya ga haka 'yar kasuwa ce ƙwarai sosai, tana kasuwanci. Amma dai an ce waƙa a bakin mai ita yafi daɗi, zan barta ta ɗan yi tsokaci a kaɗan ta faɗa muku shin ita wace ce. Hajiya Halima, barka da zuwa.
Barkan ki dai.
Na ji daɗin kasancewarki a cikin shirin Anti Fati.
Da na gode sosai.
To masu kallo su so su ɗan san ɗan takaitaccen labari a kanki.
Da farko dai sunana Halima Minka'ilu. Ni 'yar jihar Borno ce kuma ni jaruma ce a masana'antar fim na Hausa.
To dai Hajiya Halima, akwai wata tattaunawa da aka daɗe ana cece kuce a kanta. Yau a cikin shirin nan na Anti Fati, a wannan hira tamu nake son mu kawo ƙarshen wannan magana. Kin ga kamar lokacin azumi yanzu ga rana ana yi sosai. To menene mutum ya kamata ya dinga yi don ya kasance bai samun irin bushewar nan da ake cewa, kiga ana cewa kamar babu ruwa a jikina, ina jin kishi sosai, ko na sha ruwa ba na ƙoshi? Sannan kuma kamar irin detox, menene detox ɗin da ya kamata mutane su dinga yi lokacin azumi?
To, na farko dai ki magana akan bushewar maƙoshi kamar yadda ake rana. To bushewar maƙoshi dai ga mai azumi, idan yanayin ka ɗauki azuminka haka azuminka zai tafi. Idan baka yi aikin misali kamar shiga rana da wasu ɗawainiya masu yawa ba haka, irin zirga-zirga da sauransu. Inda za ka ɗan yi abin da ya dace na hankali na daidai don gwargwado, ba abin da zai sa maƙoshinka ya bushe, kuma babu abin da zai shafi azuminka. Da wai kana koyi Allah Allah a sha ruwa saboda ka gaji da sauransu, irin maƙoshi na soyuwa ka dai yauwa. Ita azumi ai wata abu ce daban, inda ka bi ta haka za ta tafi insha Allah.
Wasu irin abinciccika ko abin sha ke ganin ya fi dacewa a ci lokacin azumi, musamman ma daga sanda aka sha ruwa zuwa lokacin sahur, don dai mutum ya kasance bai samu wannan bushewar maƙoshin ba?
Eh to, ya danganta ne da yanayin yadda kake shan ruwa Yayin da aka sha ruwa. Yawwa, wani idan aka sha ruwa yana Allah Allah ya sha ruwa saboda kasancewar da ya ji azumin shi. To shan ruwan nan da gaggawa yakan sa ciki ya kulle. To in za mu gane shine mutum ya ci dabino, ya ɗan samu abin shi ko ruwan Lipton mai ɗan ɗumi ya sha. In ya sha ruwan Lipton ɗin shi da ɗan ɗumi, Yawwa, ɗan warware mai hanji.
Ya warware hanji.
Ɗan lokuta kaɗan sai ka ɗauki ruwan sanyin ka sai ka sha, sai ka ji sanyin da kake buƙata. A iya nawa ilimin kunta, iya nawa sanin da na yi kenan.
To shikenan, to sai kuma maganar kamar irin detox da muka yi, irin kamar wankin ciki, saboda wasu zaki ga ana jajagula abinci ne da yawa, a ci wannan, a sha farfesu, a ci doya, a ci kaza, a ci kaza.
Kamar maganan a sha ruwa zuciya na suya ko tashin zuciya mutum Yawwa, a sha ruwa mutum ya ɗauki soyayyen abu ya ci, musamman mai walsa ma.
Saboda an ci maiƙo.
Tunda mafi akasari cuta ba ta tashi sai a azumi. Mai walsa idan ya ci soyayyen abu dole sai ya ji wannan launin ko tashin zuciya ko shi wannan suyan.
Abin nan,
To yana da kyau dai idan aka sha ruwa mu ringa kiyayewa.
Eh, haka ne.
Ba don komai ko don lafiyar mu. Mutum ya samu abincin da ya karɓi cikin shi ya ci. Wani Allah in kunu ne ka sha kunun ka ɗan numfasa zuwa an jima can. Yan mintoci sai ka ɗauki abin da kake so ka ci na ra'ayinka sai ka ci shi ma saisa saisa. Ba wai ka yi mata ci da bai kamata ba saboda kiyaye lafiya da sauran, saboda ciki dole dama ciki ta kunsa abin da ba daidai ba, ta kumbura ko ta yi wani abu.
Gaskiya ne. To masu kallo, na san dai kuna jin daɗin wannan hira tamu kuma kuna ƙaruwa, amma kar a manta kamfanin nan, wato gagarumin kamfanin ganye na Lipton, su suke ɗaukar nauyin wannan shirin, sannan kuma ɗan Hausawa Media Nigeria wato DMN su suke tsara kuma suke gabatar mana da wannan shirin. A biyo ni ɗakin dahuwa inda mu ƙarasa wannan da daɗar girkin da muke yi. Kar ka sake a koya maka wannan girkin, ka kalla daga Aunty Know It All. Mu haɗe a kicin.
Aunty Fati, Aunty Know It All.
Kin san na faɗa miki uwar gida, in dai kika koyi wannan pizza ɗin to ba ruwanki da cewa zaki baƙi ki rasa abin da zaki ba su. Ko yaranki ne yawwa suna gida an yi hutu, baki da damuwa, ki musu wannan, zaki ga yadda ake jin daɗi ana mama ta dafa abin daɗi yau. Inda zan zuba wannan delicacy ɗin, ya kika gani? Haba, sabida Allah, wannan ai pizza kai. Idan ba Anti Fati ba, idan ba a shirin Aunty Know It All ba, a ina za ki samu pizza irin wannan? Kai. Wannan zan ɓoye ta ne saboda yanzu nan ka ji sallama, kuma ka san dai da mutum ya shigo gida ya ganka kana jan girki a lokacin Ramadan ɗin nan, dole ka zuba mishi, duk da dai cewa ruwa babu kyau, amma dai wannan pizza ba zan ba ma yaro mai ƙiuya ba. A daidai ne wannan lokaci zan zuba smoothie ɗinmu na musamman mai ɗanɗano, special ɗanɗano na musamman, ɗanɗanon Lipton. Zan haɗa shi tare da wannan pizzar tawa. Da haka Anti Fati, Anti Know It All, Anti Wey Sabi take cewa a kasance tare da ita a mako mai zuwa, sabida wanda za mu yi gaba sai ya fi wannan. Ina nan da ɗimbin sirrika da dama. Baki son a baki labarin sirrika Anti Fati, zaki so ki gani da idonki. Shi yasa zaki bibiye mu a shafinmu na yanar gizo wato YouTube @DanHausawaTV, inda ko kina kallo a talabijin kika dan samu wani wuri baki gani ba, zaki je YouTube ki karasa kallon wannan shirin. A tabbata wannan ƙararrawar ta subscribe ana danna mana ita, sannan kuma a bibiye mu a sauran shafukanmu wato Instagram, Facebook, Twitter da kuma TikTok @AntiFatiTVShow. Kar fa ai missing ɗina, na san cewa har kun fara dama Anti Fati ta tsaya, dama Anti Fati tsaya, amma kun dai ga agogo ya ce lokacin shan ruwa ya riga da yayi, don haka Anti Fati za ta je ta sha ruwa. Da fatan kuma ku sha ruwa lafiya. A kasance tare da ni, ni ba na son in ji ana ba ku labarin wannan shirin. Ku kasance tare da ni, ku bibiye ni, ku kalli wannan shirin domin ku faɗakartu, ilmantu, kuma mu ci gaba da shan nishaɗi.
A tare ni mako mai zuwa, na bar ku lafiya.
Zance ne guda Antifati. Idan kun fahimci zancen sai na jaddada Antifati. A yau ne tuni nake yi to har abada Antifati. Antifati ce ta ce mini in jaddada Antifati. Na san kunnuwan ku na ji ba kwa bar ni ba Antifati. Idan kun ji na san ba za ku guje ni ba Antifati.